Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka, sannan kuma a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya karɓi ibadunmu. Darasinmu ne kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan nawa, nake cewa wayarka tana cikin hatsari idan baka amfani da irin wannan manhajojin. To ɗaya daga cikin wannan manhajojin zan koya muku, zan nuna muku wata manhaja mai suna Spyware Detector. Spyware kamar wani malicious program ne. Ku ɗan yi haƙuri, za ku ji na ɗan sa kalmar Turanci ga mutanen da ba sa jin Turanci. Malicious program kamar wani abu ne wanda yake disrupting. Malicious program wani abu ne wanda yake disrupting operation ɗin computer. Yanzu misali kamar shine na ɗauki kamar spyware tana ɗaukar bayananka ne daga cikin wayoyinka tana kaiwa wani guri, sannan kuma zai iya yiwuwa wannan spyware ɗin idan an ɗauki bayananka zai iya cutar da kai da sauransu. Spyware ban san dai zan sa shi dai da Hausa ba, amma dai duk mutumin da idan zai iya duba kalmar me spyware zai iya kallon wannan ma'anar kalma. To wannan manhaja za ta nuna muku yadda za ka kare kanka daga irin wannan matsaloli na spyware. Za ta nuna maka shin akan wayarka akwai irin spyware da aka yi installing akai. Akwai manhajoji da muke installing amma me za ku ga bayanan mu suke sata da sauransu. Kuma wannan manhaja za ta yi maka scanning virus akan wayarka kamar yadda suka faɗa, amma dai duk da dai waya ba kwamfuta ba ce, bata cika haɗuwa da virus ba, amma dai wannan shi abin da zai nuna muku kawai yadda zaka gane idan wayar da akwai spyware, sannan kuma za ta yi maka scanning idan da virus akan wayarka. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa idan zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan manhaja wadda za ta nemo maka spyware akan wayarka, ma'ana manhajoji da za su iya satar bayananka ko kuma su iya cutar da wayarka. To abu na farko da zan fara yi, kamar yadda muka shigo cikin Play Store, sai mu zo nan gurin searching ɗin nan, sai mu rubuta spyware, SPY, spyware, spyware detector. Kun ga rubutun ga yanda ake rubutawa, sai ka danna akai. Kana danna akai, idan ka duba kun ga wannan manhaja ita ce, gata nan spyware detector, sai mu danna akai. Idan muka danna akai, idan ka duba za ku ga review ɗinta, mutum 53,000 ne suka yi review ɗinta. Dan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading wannan manhaja. Sannan mutum miliyan 5 sun yi downloading wannan manhaja. Kun ga ko mutum miliyan 5, wannan manhaja mai kyau ce. To na riga na yi installing, a wanda bai installing ba sai ya downloading ya installing. Sai mu zo mu sai mu danna open. Muna danna open, manhaja za ta buɗe mana kamar haka. Sai mu ɗan jira, kun gani, mu ɗan yi haƙuri, za ta buɗe mana. Za ta ce mu ba da permission ne, saboda yanzu ne muka installing manhajar, shi yasa take yin slow kamar yadda kuke gani a haka. To amma yanzu za ta buɗe, ku ɗan yi haƙuri. A guri nan spyware detector nan saman nan, sai mu danna akai. Muna danna akai, za ta nuno mana haka. Tana nuno mana haka, kun gani me aka ce? Scan spyware. Sai mu zo sai mu danna akan nan scan. Kana yin haka zai tambaye ka permission, sai ka ce allow haka, allow, allow. Kun ga haka, wannan talla ne ya fito, amma yanzu ya ɗauke, ku yi haƙuri. Sai mu kulle tallan. Muna yin haka, kun gani gashi nan. To za ta yi maka scanning duk wani guri da yake wayarka idan da akwai manhajoji da suke satar bayanai da kuma wayoyi da kuma irin abubuwa ko virus akan wayarka ko sauransu. Duk gashi nan tana scanning, za ta gama maka scanning. Idan ta gama maka, za ka gani akwai irin waɗannan manhajojin da za su iya baka matsala ko kuma da virus akan wayarka. Duba da rashin lokaci, ina ji za mu katse bidiyon nan. Wanda kuma yake kallo, wanda yake kallo zai iya, wanda yake yin wannan bidiyon, wanda yake yin abin da muke koyarwa zai iya jira har shi idan ya samu lokaci sai ya yi nasa. To amma mun kun ga saboda koyarwa da muke yi babu lokaci da za mu iya jira har wannan abin sai ya kai 100%. To amma wannan shine, wannan ita ce manhajar da zaka gano idan akwai manhajoji masu satar bayananka ko kuma manhajoji da za su iya cutar da wayarka. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Nagode.